الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
An shawarci al'ummar Musulmi a faɗin ƙasar nan da su riƙa neman kariya da albarkar Allah Maɗaukakin Sarki kafin fara kowace irin aiki ta hanyar furta bismillah, inda aka bayyana hakan a matsayin mabuɗin samun nasara a dukkanin al'amuran rayuwa. Shawarar ta fito ne daga bakin Malam Bashir Adam Saleh yayin gabatar da huɗubar sallar Juma'a mai taken fa'idar faɗin bismillah, wadda aka gabatar a masallacin Masjidi Sahaba Mahuta da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. A cikin huɗubar tasa, Malam Bashir Adam ya jaddada muhimmancin fara kowace irin aiki a rayuwa da bismillah, yana mai cewa hakan na kawo albarka da shiriya daga Allah.
Yake farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ji lokacin da wahayi ya sauka a gare shi, abin da mala'ika ya gaya mu shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, shine abin da ya fara ji. Wannan kalma ta bismillah kalma ce mai girma da ka dukkan wani al'amari in za a fara shi ana fara shi ne da bismillah. Dukkan al'amarin da aka fara shi ba bismillah, Allah yana ɗeba albarka daga wannan al'amari.
Ya buƙaci Musulmi da su rungumi al'adar fara yini, kasuwanci da dukkanin ayyukan halal da bismillah, yana mai jaddada cewa hakan ginshiƙi ne na samun nasara da falalar Ubangiji.
Duk wanda yake bukatan albarka abincin sa ya rinka bismillah. Kuma ka gwada daga wannan mimbarin yau na faɗa, in ka je ka gwada, idan buhun shinkafa yana kai ga wata ɗaya ya ƙare, kwana 30 yake ƙarewa. In ka siyo buhun shinkafan ka ce ni Bashir na faɗa a wannan mimbarin, ka buɗe buhun shinkafan da bismillah. In ka buɗe da bismillah, gaya ma uwar gida in za ki ɗebi abin da zai ishe mu ki ɗiba da bismillah. In za ki wanke, ki wanke da bismillah. In za ki ɗaura akan tukunya, ki ɗaura da bismillah. In za ki tuka, ki tuka da bismillah. In za ki zuba mana, ki zuba mana da bismillah. In yara da mu za mu ci, mu yi bismillah. In Allah ya yarda, in yana wata ɗaya sai ya wuce wannan. Sakamakon me? Faɗin bismillah yana sanya albarka a cikin abinci.
Malamin ya kuma yi kira ga al'ummar Musulmi, musamman masu hali, da su riƙa taimakawa mabukata da kula da marayu, yana mai bayyana hakan a matsayin hanyar samun babbar lada daga Allah a lahira. Sheikh Bashir ya kuma yi addu'ar samun zaman lafiya, haɗin kai da ɗorewar kwanciyar hankali a Najeriya. Tun da farko, gabanin fara huɗubar liman, Malam Abdullahi Adam ya yi kira ga iyayen yara da su tabbatar 'ya'yansu sun koyi karatu da fahimtar Alƙur'ani mai girma, yana mai bayyana hakan a matsayin ginshiƙi na tarbiyya nagari da kyakkyawar rayuwa ta addini.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ɗalib Muhammad, labaran YCMC News.